Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun ce wata fashewar bam da ake zargin ta faru ne yayin da ake haɗa na'urar fashewa ta IED a wani sansanin ISWAP da ke yankin Marte a jihar Borno ta yi sanadiyar mutuwar wasu manyan ƙwararrun ƙungiyar. Waɗanda suka mutu sun haɗa da wani wakilin ƙungiyar, ƙwararrun masu ƙera bama-bamai da kuma wasu da ake zargin ƙwararrun masana ɓangaren haɗa bama-bamai daga ƙasashen Laraba, waɗanda ake cewa suna baiwa mayaƙan ISWAP horo kan yadda ake ƙera da kuma amfani da bama-bamai. Majiyoyin sun ce fashewar ta faru ne sakamakon kuskure yayin sarrafa bam ɗin, lamarin da ya haddasa asarar rayuka da ma lalata wasu kayayyakin ƙungiyar. Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa mutuwar irin waɗannan ƙwararru na iya rage ƙarfin ƙungiyar ta ISWAP wajen ƙera bama-bamai da ma shirya hare-haren kwanton ɓauna, domin su ne ke taka muhimmiyar rawa wajen horar da sabbin mayaka da samar da makaman fashewa. Sai dai masana sun yi gargaɗin cewa duk da wannan kuma baya da ƙungiyar ke fuskanta, bai kamata jami'an tsaro su sassauta matsin lamba ba, domin ƙungiyoyin ta'addanci kan iya ƙoƙarin maye gurbin waɗanda suka rasa cikin gaggawa. A cewar su, ci gaba da kai jerin hararen sama da na ƙasa tare da inganta tattara bayanan sirri zai taimaka wajen ƙara raunana ƙarfin ISWAP da ma hana su sake farfadowa. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.